Face ruɗi, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: "Ilamu annama al-hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad, kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara, kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa ma al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Wannan ita ce duniya gaba ɗaya. Allah ya tattara ya gaya mana mecece ita kuma suwaye a cikinta. An kasu kashi biyu. Kashi na farko su ne wanda suka ɗauki duniya tsani wajen da za su yi aiki don su sami gidan da su tabbata a ciki, aljanna ranar tashin alkiyama. Kashi na biyu su ne wanda suka ɗauki duniya matabbata, rayuwarsu da komai nasu sun danƙa wa duniya, don haka duk abin da za su yi su ga sun samu duniya za su aikata wannan. Babu shakka wannan bayani ne daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya bayyana mana waɗanda aka fitine su, aka fitintine su da duniya, cewa ita duniyan nan la'ibun wa lahawun. Na farko wasa ce, wargi ne, wasa kuma yara su suke wasa. Zaka ga yara sun ce za mu je wasa. So saboda haka farkonta wasa ne. Lahawun kuma zaka samu cewa matasa da masu jini a jiki su suke zuwa suke wasi, suke wannan wargi da shauransu a zuciyarsu. Don haka rayuwarsu gaba ɗaya ta ƙare tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Sun rabkana daga ambaton Ubangiji, sun rabkana daga bin wato ɗa'a ga Allah Maɗaukin Sarki, sun ɗauki addininsu abin wasa da wargi. Waɗannan mutane sun manta da abin da ke gabansu, kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki yake bayyana mana: inna ha'ula yuhibbuna al'ajila wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Suna son mai gaggawa, suna son duniya, amma abin da ke bayansu na ranar tashin kiyama to sun manta da shi, ba ruwansu da wannan. Wannan ba shakka ba ƙaramin lissafi ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne da Allah maɗauki ya gaya mana. Ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun. Wasa ne da wargi da ado, amma ga kafirai da munafikai da kuma waɗanda suka gafala. Waɗannan su ne waɗanda duniya take ruɗin su, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake bayyana mana. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Idan ka gansu zaka ga jikinsu bulbul, yana baka mamaki saboda yadda suke gina jikinsu, yadda suka ba da dama wajen gina jikinsu. Wannan zalika mablaghuhum min al-ilm, abin da suke kenan, zama su rayuwarsu gaba ɗaya sun baiwa duniya. Don haka duk abin da za su yi in zai taɓa duniyan nan to ko za su hallaka koma waye in dai zai taɓa musu duniyansu. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana wai in yaqulu tasma'a liqaulihim, in kuma za su yi magana to za ka saurari maganansu, za ka ji su rau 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 da bayani, su ne masu faɗa a ji, amma zuciyarsu ta zama ba komai, gangan jikinsu kawai suka gina, amma zuciyar ba komai. Rayuwar duniya kenan. Bayan wasa, bayan ado, shikenan sai tafakur bainakum, sai alfahari, mu ne ƴan wane, mu ne ƴan gidan wane, mu ƴan gida kaza ne, mu ƙabila kaza ne, mu kaza. An dinga alfahari kenan da dukkan abubuwan da mutum zai alfahari da laƙabi ne, da menene, dukiya ne, ko ma menene zaka ga ana ta alfahari da shi. Wannan shine rayuwar duniya din. Bayan haka wannan laƙabi, wannan abu da mutafakhur bainakum wa takasurun fil amwal wal aulad, da kuma cewa muna da dukiya, na fi kowa dukiya. Kun karanta Suratul Kahfi, kun ji labarin mutane biyu da Allah ya ba mu labari. Sannan kuma in kuka koma za ku ga ashabul janna su ma alfaharin da suke kenan, Ƙaruna shi ma alfaharin da yake kenan. So duk wani mutum zaka samu cewa idan ya zama gafalalle sai ya dinga alfahari da abin da ba nashi ba ne, ba kuma gumin shi ba ne yasa ya samu, kawai Allah shi kanshi ya tsinci kanshi ne a wannan abin. Ba wani wanda zai ce shi gumin shi ne ya bashi. Saboda haka wannan attafakur din, mutum zai dinga alfahari ga ƴan uwansa, ƙarfi ne yake da shi, A'a, ƴan uwa ne yake da shi, dangi ne yake da shi, dukiya ne yake da su, sai kuma alƙab da ake amfani da su in ba na imani ba ne, wannan duka shirme ne. Ɗan uwa masu albarka, wannan Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana wannan abu. Mun san dai la'ib wannan yara suke yi, lahawun kuma matasa suke yi, zina da ado da shauransu, mata su suka fi kowa ado. To ka duba matar da tafi kowace ado, tafi kowace kyau, tafi kowace cika da dirinta da komai da komai, idan ka bata shekara 20 wata ran ka zo ka ce ba ita bace. Dole aka samu fuskar ta ya mutse, nonon da ake gadara da shi ya kwanta ya sauka, ta a aihu. Saboda haka yara sun tsotsotsi nonon, don haka nonon ya sauka ƙasa. Ba wani abin da zaka gani cewa matashi da aka samu mai ƙarfi, mai jin ƙarfi da shauransu, in ka bayi shekara 40 kana dawowa ka ce ba shi ba ne wanda ka sani din. Saboda haka wannan shine duniya kenan da Allah ya bayyana mana ita, kuma abin da ake ciki kenan. Saboda haka sai Allah ya bayyana mana wannan wa tafakhurun da kuma yin alfahari. Wannan yawanci zaka samu tsare ku sun fi yin alfahari da jiji da kai ta ko ina, tsare ku a kowane ɓangare, masu kuɗi tsare kunsu suna alfahari da junansu. Zaka ga cewa har ma waɗansu suna zuwa suna waɗansu cikas a inda yake kasuwancin shi don a karya shi, don kada zo kamo wane wane ya je ya sa, saboda yana da influence a cikin hukuma, ya sa a kafa doka kar a shigo da kaya kaza, shi kaɗai ne zai shigo da shi. Wannan duka yana cikin nau'in alfahari da jiji da kai da kuma nuna cewa an isa. To wannan a duniya kenan duka. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga wannan. Sai Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana to kwatankwacin ta kamar sal ghaisin a ajabal kuffar nabatu, kaman dai ayi ruwan sama ne, shuka manoma su ga yabanya ta fito, shukar su ya tsiro, ta yi kyau, komai ya gani, kaga akwai farin ciki da shauransu. Haka Allah ya nuna mana wannan ruwan saman zai sauko, sannan shuka za ta fito, abin zai ba wa manoma abin mamaki, gashi nan ruwa ya zo ya sauka, ga kyawun gona. Bayan hakan ya faru, abin ya zo ya faru haka, sai Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana cewa wannan al'amarin da kake gani kamar sal gaisin ajabul kufar nabatu summa yahiju fatarahu musfarran. Bayan an gama kuma sai me? An riga an girbe, gona ta bushe, ya zama karmami, komai zaka gamshi ya tafi. Haka ma rayuwarka take, ka taso kana ƙarami, kowa yana sumbatan bakinka, kana ɗan ƙanƙani, ba haƙori a bakinka, amma in ka buɗe baki kai dariya, kowa yana sha'awan bakin. Amma yanzu da ka tsufa, haƙoran sun zube, in ka zo kai dariya kowa sai ya kau da kanshi, saboda bakin naka ba irin wanda aka yi shi na da ba ne. Saboda haka lokacin da kake da ƙwarinka kana nan, sai kuma ka zo ka fara me? Ka fara yankwanewa. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana haka nan shuka take, summa yakunu hudama. To aka koma kuma to gida biyu ne, wa fil akhirati azabun shadid wa magfiratun min Allah wa Ridwan. To dama gida biyu ne, babu na uku shi. A lahira babu gida na uku, imma ashabul yamin aw ashabul shimal. Ya rage naka, ka zaɓi inda kake so ka je tun yanzu. Duniyar nan ba komai bace, kar ka ɗauke ta komai. Saboda haka wannan da aka faɗa mana, wannan masu waɗannan siffofi na farko ɗin, Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana Allahu allazi khalaqakum min da'afin summa ja'ala min ba'd da'afin quwwatan summa ja'ala min ba'd quwwatin da'afan wa Shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. A rauni aka haife mu, an ɗauki yaro an haife shi a cikin tsumma, an ajiye shi, ana renon shi, bai san ma yanda zai yi ba, nono ma sai an kama bakin shi, an sa mashi a cikin bakin shi. Rauni ya kai ƙarshen rauni, sannan kuma sai ya zo ya fara rarrafe, da haka zai dinga rarrafawa, ana mishi tatata, yana tafiya. Daga baya zai dinga tafiya shi kaɗai, ya je ƙofar gida a je a kamo shi a dawo da shi. In ya tafi bai san yadda zai iya dawo gida ba, sai Allah maɗaukin sarki shi yake renon shi har ya kai ga ya zama mai ƙarfi, da ya zama ɗan adam kuma ya ce ana rabbukumul a'la. Ban taɓa ganin mutum da taurin kai, halitta da taurin kai irin ɗan adam ba. In yayi kuɗi shikenan ya fi kowa, kuma yana ganin kawai darajar shi ne ta kai, ikon shi ne ya kai, dukiyar nan ba Allah ne ya bashi, ba wani baiwa ba ne, a'a shi ya isa ne, don haka dole kawai ya samu wannan kuɗin. Kuma zai ce ko a lahiran ma aka je ya fi ka. Wannan shine, idan mutum ya samu mulki sai ya taka duk wanda yake so. Saboda me? Saboda mulki yana hannun shi, ya ɗauki rigar Ubangiji ya sanya, ya manta cewa mulkin nan Allah ke ba da shi, Kuma wata ran zai zo ya karɓa. Ya manta cewa kafin ya zo ga wannan mulkin da wani ne a kai, yanzu kuma zai zo ya tafi, wani kuma zai zo ya hau. Wannan haka rayuwar duniya take, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Ya kai bawan Allah, ka tsaya, kar ka zama, kar ka karyata ayoyin Allah, kar ka dinga tajassusi, kar ka neman tozata dan uwanka. Wannan hali ne na mutane wanda suka kasance suna ba sa da'a ga Allah, suna ganin duniyan ita ce komai. Don haka kar ka cuci kowa, akwai ranar ƙin dillanci. Abu na ƙarshe shine rahama. Ko mutum ya yi da'a, ya bi Allah maɗaukin sarki, ya mai da duniyan ta zama cewa muhaɗa ce, wajen transit ne kawai, ya zo ne kawai ya wuce. Don haka bai ɗauke ta komai ba, ba wani abin duniya da zai iya tsole mishi ido. Kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba wani abu da duniya da zai tsole mishi ido, duk abin da ka zo ka roƙe shi zai ɗauka ya baka, domin wannan abin bai kai komai ba. Da duniya ta kai fuka-fukin sauro a wajen Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce da ba zai ba wa kafiri ko da kofin ruwa ɗaya ya sha ba. So bata kai wannan darajar ba. To dan me za mu yi ta faɗa akan abin da ba shi da daraja? Dan me za mu dinga zubar da mutuncinmu akan abin da yake bai kai mu taka, bai taka karya karya ba? Don haka mu tsaya sosai mu bauta wa Allah domin mu samu lahira. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya gaba ɗaya yaudara ce, ba komai a cikinta. Saboda haka kada ka je ka cuci ɗan uwanka don ka samu abin da zaka ci. Idan ka ci kai kashin shi, an gama kenan, kuma hisabi yana nan. Kada ka buɗi bakinka ka wa ɗan uwanka ƙazafi dan saboda kana so ka samu wani abu. Idan ka yi ƙazafin yana nan, ran tashin kiyama zaka zo ka rasa yadda zaka yi. Kada ka ci bashin ɗan uwanka ka ƙi biya. Yayin da ka zo ka ƙi biya, zaka je inda kuma bayan da zaka yi kuma sai ka biya ɗin. Ba lauya, ba wani alƙali da zai maka hukunci, Allah ne da kanshi zai hukunci. Saboda haka zalunci ba ya kaiwa ko ina sai ga hallaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa ma kana fiha min zikrillah. Duniya gaba ɗaya la'ananniya ce, abin da ke cikin shi la'ananne ne, sai abin da ya kasance na ambatan Allah, au ada ila zikrillah, ko kuma ya kai ga hanya na ambatan Allah, wal alim wal muta'allim, da kuma mai ilimi da kuma mai neman ilimi. Wannan su ne aka toge su a cikin la'ana ɗin nan. Sharikani fil ajr, kuma suna tare za su yi shirka, za su haɗu a cikin lada. Wasa'irin nasi hamajun la khaira fihim, shauran mutanen da ba waɗannan ba to ba wani alkhairi a cikin su. Ɗan uwa masu albarka, wannan ita ce duniya. Saboda haka gashi lokaci yayi, kwanan nan muka gama azumin Ramadan. To tunda mun gama azumin Ramadan, silsila ne na ibada. Ana gama azumin Ramadan sai muka shiga watanni guda uku masu alfarma, shine watan aikin haji, wannan Shawwal da muke ciki, da Zulqa'da da muke ciki, da Zulhijja. Wayannan su ne watanni kenan. Yanzu mun gama wata ibada kuma za mu shiga wata ibada. Don haka mutum a shagalce yake da bautawa Allah maɗaukin sarki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ɗora mu akan turba ta bin gaskiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Akwai mace-mace da aka yi mana a kwanan nan, jiya ma Malam Alhaji Habu yake gaya min cewa surukarsa Allah ya mata rasuwa a Gombe. Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, wato gyatumar matarsa kenan. Saboda haka Allah ya gafarta mata. Ga kuma rasuwan da aka yi yau ɗin nan, ga wanda aka yi jiya da magariba a maƙocinmu ko Malam Hassan, Malam Hassan, na san shi, bawan Allah, mun taɓa zuwa mun je asibiti nan na Famon ba. Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Ga kuma babban mutuwa da aka yi mana yanzu. Amma mutuwa ranar Juma'a, ƴan uwa masu albarka, wannan mutuwa ce wanda yake in mutum ya sani to ba zai bakin ciki a kanta ba, don tana daga cikin ranakun da Allah ya ware ya bata albarka, ta zama cewa shahada ce ita ma ranar mutuwa ranar Juma'a. Saboda haka sai dai mutum ya bakin ciki ya rabu da ɗan uwan shi, ba zai gan shi a nan ba, amma dai ya sa ya yi fatan ranar tashin kiyama Allah ya haɗa su gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke cikin kunci Allah ya warware musu, waɗanda za a ɗaɗɗaura musu aure a wannan lokaci, kaga matsalar kenan, wani yana mutuwa a lokacin wani kuma ke ɗaura mishi aure, wani yana bakin ciki a lokacin wani yake farin ciki. Saboda haka kayi abin da za ka yi tsakaninka da Ubangiji, ba abin da zai fasa, ba abin da za a fasa dan ka mutu. Duk abin da kake gani ana nan za a yi shi. Saboda haka kayi abin da za ka yi ka fita wajen Allah madaukin sarki.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya yi bacci ne mutum? Kai, kai, kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى قد أوصف لنا الدنيا وما فيها، ما لها وما عليها. قال عز من قائل: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بين لنا سبحانه وتعالى حقيقة الدنيا وحقيقة أهلها المفتونين بها، بأنها لعب ولهو تلعب بها الأبدان وتلهو بها القلوب عن الآخرة. أهل الدنيا قطعوا أوقات أعمارهم باللهو عن الآخرة، والغفلة عن ذكر الله سبحانه وتعالى، والغفلة عما أمامهم من الوعد والوعيد، اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. يقول سبحانه وتعالى: إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. ونسوا بأن هذه الحياة قصيرة قصيرة، فلا ينبغي أن يترك أمر الله سبحانه وتعالى محافظة على الدنيا الفانية الزائلة. أكثر ما يقوم به الإنسان هو أكل وشرب وتمتع، يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام، والنار مثوى لهم. قال تعالى: إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. اقتصرها سبحانه وتعالى في اللعب واللهو والطرب والزهو، وأقاموا الجنة الزائفة على الأرض. عباد الله، اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة للكافر والمنافق والغافل، يتزين بالدنيا وللدنيا ذلك مبلغهم من العلم. ويتزين في غير طاعة الله ولكن قلبه خرب، كما قال تعالى: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة. نعم، هذه تمام السورة، ولكنهم أشباه أشباه لا أرواح في أجسامهم. عباد الله، هذه أدق وصف الله سبحانه وتعالى للدنيا، الحياة الدنيا كذلك تفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، يفخر بعضكم على بعض بمتاع الدنيا والقوة والأهل والأنساب والأبناء والأموال والألقاب، بدل التكاثر في الإيمان والطاعة. كل واحد يريد أن يكون هو الغالب في أمور الدنيا وهو الذي له شهرة في أهوالها، وكل واحد يريد أن يكون هو الأكثر من غيره من المال والولد. ما حياتهم إلا لعب كلعب الصبيان، ولهو كلهو الفتيان، وزينة كزينة النسوان، وتفاخر كتفاخر الأقران، وتكاثر كتكاثر الدهقان. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، متاع الدنيا متاع فان غار لمن ركن إليه. يغتر الإنسان بالدنيا وتعجبه هذه حتى يعتقد أنه لا دار سواها ولا معاد وراءها، وهي حقيرة قليلة بالنسبة إلى الدار الآخرة وبالنسبة للجنة. يقول صلى الله عليه وسلم: موضع صوت في الجنة خير من الدنيا وما فيها. اقرأوا إن شئتم، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، يقول صلى الله عليه وسلم: للجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله، والنار مثل ذلك. من مات قامت قيامته، ثم إما إلى الجنة وإما إلى النار. نعم، هذه هي نهاية الدنيا. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجيرنا من كيد الدنيا. هذا، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة وعن سائر أصحاب رسولك أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الإسلام، اللهم دمر أعداء الدين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشدد عليهم وطأك وارفع عنهم عافيتك. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم انصر المجاهدين من المسلمين في غزة. اللهم أيدهم بنصرك. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك وحكم بكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا واجعلنا وإياهم هداة مهتدين. اللهم أقر أعيننا بصلاحهم وجنبنا وإياهم مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم. اللهم ادخلهم جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.